Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Laifi Tudu Ne. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 7 wajen da ba zan je asibiti ba da ciwon mara ne kawai. Sai yau kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Na ce ina ƙoƙarin cire hijabin da ta saka min dan gani nake muna zuwa asibitin zan haihu. Ba ni da burin da ya wuce ta bar ɗakin na kira Adda ta kawo min agaji. Ta ya zaki ce ba za ki je asibiti ba, kina naƙuda, wallahi asibiti zaki tashi mu tafi. Ta ce tare da nemo lambar Mahmud, bugu ɗaya ya ɗauka. Yaya, ga Batula nan tana naƙuda, ta ki bari mu tafi asibiti. Duk da kina da hankali ko Batulan ce ke naƙuda, wato ashe har da ke a masu sako min mata a gaba. Ko watan mu 5 da aure ta ya za ta yi naƙuda, ana haihuwa a wata 5 ne? To yaya ka ce da tashi mu tafi asibiti idan ba naƙuda take ba, dan ihu take ta yi. Wallahi zan fasa miki baki kika ƙara cewa tana naƙuda. Ashe baki da mutunci da gaske ba ta wayar. Ba in ya karɓar wayar ba saboda tashin hankali da fargaba. Ka yi magana tana jinka. Habiba ta tashi ku tafi asibiti a duba ki, idan kuka dawo gida zan saka Jidda ta koma gida tunda ba ta da mutunci, bari na kira Mu'azzam ya zo ya kai ku asibitin. Kit ya kashe wayar, ni kuma gumi kawai nake ina salati a raina da alama yau asiri na zai tono. Dan har wani ruwa ke zubo min yana bin kafata. Jidda kuwa yana kashe wayar ta kira maman Afnan akan ina naƙuda. Ta kira Hajiyarsu duka hansuri ta saka, ina jin su suna ga sunan yanzu nan za su taho. Tana kashe wayar kiran Muhammad ya ƙara shigowa wayarta yana tafata waje Mu'azzam na jiran mu dan Mu'azzam makocin mu ne kuma abokinsa ne. Yanda ciwon maran ke neman ɗauke min numfashi ya sa na miƙe, Jidda na ja na muka yi waje. Kuka kawai nake ina salati dan tunda nake ban taɓa jin irin wannan ciwon mara da bayan ba. A bayan mota na zauna, Nura na gefen Mu'azzam, Jidda na gefe na, kamar na buɗe motar na fita da gudu nake ji. Mu'azzam na ƙoƙarin tafiya sai ga motar maman Afnan nan a 360, gefen ta kuwa Hajiyar Mahmud ce. Ina ganin su na rufe ido na kamar ba jini a jikina haka nake ji. Muryar maman Afnan na ji ta gilas tana kuje bari mu bi ku a baya, wallahi na faɗa ni na san da take ta auri Mahmud. Mu'azzam motar ya ja, ita kuma ta koma cikin motar ta. Zuwa yanzu addu'a kawai nake Allah ya sa na some kar na farfado da wuri idan har haihuwa ne. Wani irin kashi na ji yana matso ni, na ji kamar abu na neman fitowa ta gabana. Rage hijabi na na yi, na kai hannuna na taba jikina dan ba wando a jikina. Ga mamaki na kan bebi na ji da gashi gashi. Jikina ne ya ɗau mungun rawa, ƙirjina kamar ya faɗo. Haɗa ƙafata ne da ƙarfi dan gani nake ko ban yi nishi ba bebin na iya fitowa. Kuka kawai nake ina jijjiga kaina. Yau asiri na ya tono, malamin Adda ya tona min asiri bai kwantar da cikin jikina ba. Duk da ana haɗa ƙafata ji ne kamar zan saki kashin da nake ji. Gashi kamar ta ƙarfi bebin ke son fitowa duk da na haɗa ƙafata. Azabar da ji kamar ana ɗaura ni gida biyu ya sa ni sakin ƙafata tare da ihun salati. Kafin na gane mai ke faruwa sai ji ne fit kamar an fusgo abu daga gabana. Da ƙarfi sai kukan jaririya na ji ya karaɗe motar. Mu'azzam ya taka wani irin burki a daidai lokacin da duk suka ɗauki salati. Ni kuwa ido na kawai na rufe ina addu'ar Allah ya sa na sume a motar. Muryar maman Afnan da ta yi fakin a gefen manaji tana ya kuka tsaya lafiya? Kukan jaririyar da ta ji ya sa ta saki salati a daidai lokacin da Jidda ta ɗauko jaririyar daga ƙasa. Wallahi kin ga anta ta haihu. Jidda ta ce tare da tsugunnawa ta ɗauko jaririyar don ba za ta iya ɗaukar ta gaba ɗaya ba, saboda cibiyar da ba a yanke ba, gashi sai tsala ihu take. Daga Mu'azzam har Nura daskarewa suka yi a cikin motar sun kasa fita. Maman Afnan kuwa ta ce na faɗa wallahi tallahi da take ta yi aure. Aka ƙiyarda ta ringa raina mana hankali. Hajiya zo ki gane wa idonki, Nura ku fita ku nemo mana reza na yanke cibin. Duk maganar da suke idona a rufe yake, zuwa yanzu bana buƙatar ma na buɗe idona. Na fi son na dawoma idona a rufe daga yanda suke magana na gane mace na haifa. Addu'a ma na rasa kalar wacce zan yi. Addu'a nake ina ma na buɗe idona na tashi daga mummunan baccin da ya kwashe ni, da ya saka ni mungun mafarki. Mai yasa zaki min haka? Ya kika zaɓi ki fito a gaban dangin mijina gaba ɗaya? Ina jin maman Afnan ta shigo ta ɗayan ɓarin ta yanke cibiyar tare da jawo mahaifa daga jikina akan bayana na kwanta na bar kafar a buɗe. To ya zan yi, asiri ya riga da ya tono. Jikina sai rawa yake. Tana zara mahaifa na mai da kafata na rufe na kudindini daga kwance. Ina ji na cikin lema na san jini nake zubarwa.
Yanzu dai ƙarya ta ƙare, abin ɓoye ya fito fili. Ga dai jaririya a hannu, balle a kuma ƙaryatawa. Nan naɗe ta da ɗan kwalinki, maman Afnan ta ce wa Jidda da jaririyar ke hannunta. Ɗan kwalin kwanta ta cire ta saka jaririyar a ciki tare da rungume ta. Ita kuwa sai kuka take da alama ta bugu. Dan kamar an fusgo ta daga jikina haka na ji. Iya sani na sai mace ta yi nishi jariri ke fitowa. A nawa lamarin ta ƙarfin tuwo ta fito saboda kawai ta tona min asiri. Yanzu ina mafita, daga ina zan fara? Mai makoma na a gidan Mahmud. Kuka nake kasa kasa ina jin Hajiyar Mahmud na ta salati. Tana haihuwa wata 5 da aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mai nake gani haka ne Hafsa, ashe duk maganganun da ake akan yarinyar nan da gaske ne. Ku kira min Mahmud a waya yanzu nan na ji, idan har ba shi ya mata cikin nan ba Mu'azzam ya wuce ya kai ta gidansu. Dan wallahi ya gama aurenta, ashe yarinyar nan ba mutuniyar arziki ba ce? Ahab, Hajiya ba na daɗe ina faɗa ba ko ranar da kika fara ce min Muhammad ita zai aura, sai da nuna miki a'a kar ki ganta a cikin hijabi ba mutuniyar arziki ba ce. Dan baban Afnan ya ce min ya taɓa ganin ta a hotel ɗin da yake masa aikin furnitures. Ni ma sau biyu ina ganin ta a wani hotel. Ke mai ya kai ki hotel ɗin? In biki na je shine na ganta. Maman Afnan ta ce da sauri tana wayan cewa. Ina jin maman Afnan ta kira layin Mahmud ta saka a handsfree. Yana fara ringin na ji kirjina na wani irin bugawa har lokacin jikina rawa yake. Ina jin iska na shiga, alamar zazzaɓi ke son rufe ni. Daga inda nake kwance ma akan kujerar bayan na jike, Jidda ce kawai a motar tana ta yada min magana. Sumi sumi kamar mutum mai arziki. Ana ganin kayi ba daidai ba. Da dogon baki za a hauyi maka wa'azi. Ita a lalle na Allah yau ga ustaziya da haihuwa wata 5 da aure. Yi shiru kinji, bari uwarki ta farfado daga suman ƙaryar da ta yi ta faɗa mana waye ubanki. Sama sama nake jin maganar Jidda, hankali na na wajen wayar Hajiya da ke ta kiran Mahmud bai ɗaga ba. Har addu'a nake Allah ya sa wayar sa matsala ta samu. Allah ya sa sace wayar aka yi. Allah kar ya bashi ikon ɗagawa, ina buƙatar na yi tunani. Mahmud yana gama waya da Jidda ya katsa wayar ya kira Amra a waya da ta masa ƙaryar sunanta Aisha. Bai san me yasa yarinyar ta shiga zuciyarsa ba. Yana da 'yan mata da yawa, ko a yanzu yana saka rai da zuwan wata dan ya rage zafi, amma baya samun natsuwa sai ya ji muryar Aisha. Ya kuma ga hotunan jikinta, bai san me yasa ba ta son su yi bidiyo call ba. Yana so ya ga zahirin surarta ta bidiyo call. Amra kuwa tana ta tura bidiyo da hotuna, take ta hau WhatsApp don ta ga ko Mahmud ya ga saƙon da ta bar masa, sai dai san bai hau ba, gashi ba ta so ya gano ta, ballantana ta kira shi. Da layin da Batula take tona masa asiri ita ma da shi ta tura Mahmud jikin Batula da bidiyo. Haka ta riƙe wayarta a hannu wajen ƙarfe 9 na dare, sai ga kiran Mahmud a wayarta. Da sauri ta ɗauki wayar, ta ƙasa da murya. Mahmud ko ya ce yau ko nema na ba a yi ko na yi laifi ne? Fushi na yi aitin da sai yanzu kake kira na. Sai duba ka nake a WhatsApp ko ka hau yau ina ta sha'awar kiran ka bidiyo call. Dan Allah da gaske imana. To bari na hau yanzu dan Allah ina son ganin ki sosai wallahi. Kits ya kashe wayar. Amra ta saki dariyar mugunta tana na ijiye maka sako, shi ya kamata ka gani mijin Batula. Muhammad jiki na rawa ya kunna data, sai da message suka gama shigowa har zai nemo contact ɗin Amra sai ya ga bakuwar lamba da aka turo masa image, bai kawo komai ba ya buɗe. Abin da ya gani ne ya sa wayar hannunsa su bace masa, jikinsa ya ɗauki wani irin rawa, ƙirjinsa kamar ya faɗo. Ƙara ɗaukar wayar yayi shi da yake a kwance sai gashi ya miƙe tsaye. Zooming ɗin hotunan yayi wai don ya tabbatar da wacce yake gani. Idan har ba idonsa ba ne ya samu matsala ba, Batula matarsa yake gani a tsaye da breast ɗinta tana saka ƙaramin jeans da ake yi wa lakabi da bun short. Duk da hoton ya yi dishi-dishi, duk wanda ya ganta ya san ita ce. Da alama bata san an yi hoton ba, a gaban gado take a tsaye wajen ƙasan hoton kana iya hango kafar namiji. Ɗayan hoton kuma a zaune aka ɗauke ta akan gado, still ba riga a jikinta, sai wani jan pants, ta miƙa hannu ko mai za ta yi oho. Sai ɗayan ta juya bayanta kamar za ta ɗau abu, amma ko makaho ne ya gani ya san ita ce. Duk da hoton ɗaukar nesa ne sosai, sai ka yi zooming za ka gane ita ce. Hotuna huɗu ne, ɗayan kuma ɗaure take da towel tana zaune a cinyar wani mai narkeken ciki da aka rufe wa fuska, shi ma ɗaukar nesa bata san an yi hoton ba. Bidiyo kuma bai wuce na saƙon 3 ba, tana kan wani ne a zaune sai nishi kaɗan da aka yi. Ya kalli bidiyon ya fi sau 10, haka hotunan wani irin jiri ke ɗibarsa, ya kasa gasgata abin da yake gani ko kaɗan. Bai sanya aka yi ya zube a ƙasa ba.
Batula, Batula dai matarsa Salaha da yake jin daɗin samun ta a budurwa ita ce wannan yake gani. Ashe kenan ƙarya take da yake tunanin mace ta ci ƙarya ta ninke shi bai bai ba tare da ya san bajin ce ko ba bajin ba ce. Ya san mata sun fi 10 mace in dai bajin ce ya sani. Idan ma ba ita ba ce ya sani. Ya aka yi ya kasa gane Batula 'yar duniya ce? Jiki na rawa ya fara kiran lambar da aka turo masa hotunan, sai dai yana kira ya ji a kashe. Har wani juya masa ɗakin ke yi kiran mahaifiyarsa da ke shigowa wayarsa, yasa ya kasa ma ɗaga wayar, sai da ta masa miss call uku ya iya ɗauka. Muhammadu, Batula ta haihu. Maganar hajiyarsa ta doki dodon kunnensa kamar ta buga masa guduma akai haka ya ji. Bakinsa ma kasa buɗuwa yi, sai da hajiyarsa ta ƙara cewa, baka ji na ne? Na ce matarka ta haihu watan ku 5 da aure, babu sati ɗaya da kwana 5, gata da katuwar jaririya, ba ƙarasa asibitin ba ma a mota ta haihu. Hajiya, Batula ta haihu kika ce? Haihuwa dai haihuwar mutum. A'a, haihuwar kashi dan ubanka. Muhammad, ina maka wasa ne? Batula dai matarka ta haihu. Ga kukan jaririya nan kana jiyowa, har yanzu muna gefen titi a tsaye mun yi cirko-cirko. Kiran da na yi ma so nake na ji cikin naka ne ko kuma da abinta ta zo. Da abinta ta zo Hajiya, ku bata jaririyarta ta tafi gidan ubanta, kar ta sake ta koma gidana. Muhammadu, ka ce min kai ka fara sanin ta har da rantsuwarka. Hajiya, yarinyar nan ta cuce ni, ta yi wasa da hankalina, ba ni na fara sanin ta ba. Shedanci da iya barikin ta yasa na kasa ganewa. Ta koma gidan ubanta, kar na sake na dawo garin nan gobe na ganta a gidana, zan zo na bata takardarta. So nake da yi magana na kasa, so nake na dago na kasa. Saboda ji na yi jikina ya mun nauyi, jiri na ɗiba na. Duk wayar da suke ina jin su, haka ne yasa nake so in karɓi wayar daga hannun Hajiyar Muhammad na masa magana. Ina so na san ko ya ɗauka bana wajen zai ce min ba shi ya fara sani na a ya mace ba. Muryar maman Afnan na ji tana, Hajiya, mu je mu kai ta gidansa kawai sai a zo a ɗibar mata kayanta. Wallahi ba za mu karɓi shegiya ba tunda asirinta ya toni. Ta rufe ido ta kasa buɗewa. Hajiya, da a ce kun ji magana ta tuntuni da duk haka bai faru ba, yanzu gashi ta jawo mana abin kunya. Wallahi alhakin Walida ne ma ya kama mu. Ita yawo kawai take idan Muhammad baya nan. Aka ce kule-kulen samari take, sai gashi kin nemo masa ustaziya da hannunki ta zo ta haihu wata 5 da aure. Ba gidansu za a mayar da ita ba, Malam Sa'adu mutumin kirki ne. Haka inno ba zan so su ga kamar an ci masa mutunci ba. A rufa wa ‘yarsa asiri, ba mu maida ta gida ba. Sai mu kira su a waya a sanar da su abin da ke faruwa tukunna. Idan kuma za su yi sai su zo su tafi da ita, amma Muhammad kam ya gama aurenta. Ko da yana so, idan har yarinyar da nake yi wa kallon Salaha mumuna za ta iya aure da cikin shere, ba abin da ba za ta iya yi ba. Maman Afnan san ba haka ta so ba. Ba don ta so ba. Dan so ta yi a maida Batula gidansa a daren nan, ta bala'in tsanar Batula. Jidda ce ta kawo shawarar a kira Adda Maryam a waya a sanar da ita. Maman Afnan a wayar Hajiyar Muhammad ta samu lambar Adda Maryam ɗin. Tana ɗagawa ta ce, Batula ta haihu, za ki iya zuwa ki tafi da ita gida don ke ma kin san watan ta 5 da aure. Ciki ba na Muhammad ba ne, da abinta ta yi aure. Wani irin salati Adda Maryam ta saki kafin ta yi magana maman Afnan ta kashe wayar. Salatin da Adda Maryam ta yi ne yasa Inno da ke ɗaki fitowa tana, lafiya yar nan? Adda Maryam kirjinta kawai ta riƙe saboda ji ta yi kamar ya faɗo saboda tashin hankali. Kafin ta yi magana sai ga Baffa a bayan Inno da rediyo, shi ma yana tambayar lafiya. Adda Maryam miƙewa ta yi da sauri tana, Batula ce ba lafiya, shine aka kira ni an kwantar da ita a asibiti. Subhanallah, me yake damunta haka? Ban sani ba Baffa, sai dai idan na je. Bari na sako hijabi na naje. Ki bari mana gobe ki je, yanzu dare yayi 9:40, kuma unguwarsu da nisa fa. A Inno, dan Allah ku bar ni naje. Bai kamata a ce ba kowa nata a wajen ba. Daga haka Adda Maryam ta shige ɗaki da sauri ta ɗauko hijabin ta da sauri da bas ɗinta. Takalmi wari da wari haka ta sa ta yi waje. Tana fita ta ɗauko wayar ta ta kara kiran lambar Hajiyar Mahmud, sai dai muryar maman Afnan ta ji tana, gida za a kawo ta ko za ku zo ku ɗauke ta? Kuna ina yanzu? Ga mu nan mun dawo da ita gida don ta fara haɗa kayanta, dan Mahmud ba zai zauna da karuwa ba. Katsa wayar Adda Maryam ta yi ta nemo lambar malaminta. Yana ɗaga cikin goka ta ce, malam, cikin bai kwanta ba, kanwarta wata haihu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, dan Allah ka yi min taimakon gaggawa a rufe bakin kowa kar su ƙara iya magana akan haihuwar da ta yi, a yi min aiki akan mijinta, yayar mijin da mahaifiyarsa. Har mutane a rufe bakin su malam, zan ba da ko nawa ne. Amma na yi mamaki yadda aka yi cikin bai kwanta ba, kila ta cire abin daga ƙugunta ne ba ta sani ba, amma bari na tashi na yi aiki akan dangin mijin nata.
Na gode kawai, Adda Maryam ta ce ta nufi gidan Batulan hankalinta a tashe. Sai sake-sake take tana tunanin yadda za ta wanke Batula a idon dangin mijin. San ba za ta so auren Batula ya mutu yanzu ba. A ce ga ta a gida, ita ma kanwarta a gida, sai a saka masa suna. Ai dan duk 'yan gidansu mata ba wacce ta yi aure ɗaya sai da ta danna ta ɗanɗana zawarci, abu sai ka ce baki aka musu. Bata tsaya karɓar canji ba ta shige gidan Batula da sauri don ƙofar gate ɗin abu ɗaya yake. Ko da ta yi sallama ba wanda ya amsa sai Hajiyar Mahmud. Ita kanta Adda Maryam ji ta yi zazzaɓi na neman rufe ta. A kwadandana ta ga Batulan a kwance akan kujera, jikinta duk ya ɓaci da jini. Maman Afnan kuma tana zaune a one seater tana jijjiga kafa tana surutu. Shigowar Adda Maryam bai saka ta yi shiru ba. Duk da kuma tana gefen Hajiyar a zaune da jaririya a hannu. Nura kuma yana tsaye ya naɗa hannunsa a ƙirjinsa. Jarumtaka Adda Maryam ta aro ta yafa ta gaida Hajiyar Mahmud. Hajiyar Mahmud ta amsa da ƙyar tana, sai ga Batula ta haihu wata 5 da aure. Wallahi Hajiya, abin mamaki, shi yasa ni ma na taho, dan ni ma na san bai ci a ce ta haihu ba idan ba asirin cikin aka mata ko wani abu ba, amma ya ci a ce duk kun san halin Batula, tunda halinta ne yasa kuka zo neman aurenta. Dama ana asirin ciki ne, Hajiyar Mahmud ta ce. Kafin Adda Maryam ta yi magana maman Afnan ta yi tar ta ce, bar ta raina mana hankali, a ina aka taba asirin ciki? Batula da abin da ta zo dama 'yar duniya ce, ke ma kin sani. Karki wani zo kira mana kame kame. Kanwar ki dai ta yi abin kunya, ki ɗauke ta ku tafi a nemo uban jaririya, Mahmud ya gama aurenta. Ya ishe ki da Allah malama, ke wace irin jahila ce? Adda Maryam ta ce muryar Batula da ta ji ya katse maganar da take. Adda, ki daina wahalar da kanki kina ƙoƙarin kare ni. Mahmud shi ya fara sani na ya mace, jaririyar nan yarsa ce. Shi ma ya sani ba inda zan je, idan kuma ya isa, idan ya dawo garin nan ya ce jaririyar ba yarsa bace ba. Kan ubanwa, a gidan ubanwa Muhammad din ya fara sanin ki? Ta ya jaririyar nan ta zama yarsa? Ki gama barikin ki, tsautsayi ya sa Muhammad ya aure ki, kice shi ya fara sanin ki. Maman Afnan ta ce tana miƙewa tsaye kamar za ta kai wa Batula duka. Adda Maryam ko ba ta da tabbacin jaririyar yar Muhammad ce. Amma saboda ita ma ta kare Batula ya sa ta daka maman Afnan tsawa tana, kowa ya san halin Batula, idan ma watsatsiya ce kaninki ya fi kowa sani. Ko da barikin ta yi ma tare suka yi, don haka jaririya da yarsa ce, ba inda za ta je. Ke dai kin yi asara, kin zama yayar kwabo. A madadin ki kai kanwar ki daki ta fada miki wanda ya mata ciki shine zaki daddaye kina kare ta. Ku ne ba ku san wace ce ita ba, amma ga Hajiya nan tun kafin Muhammad ya auro ta. Na ce mata kanwar ki yar duniya ce, ba inda bata sani ba a hotel ɗin garin nan. Sai ya kika san duk hotel ɗin nan ba inda bata sani ba? Ke ma kina zuwa hotel ɗin kenan tunda kina ganin ta. An gaya muku kowa irin ku ne da za su iya komai saboda kuɗi. Ya isa Shema'u, kar ki ƙara magana, ki bar mu ji da wannan abin kunyar da Batula ta jawo mana a dangi. Wallahi ko kaɗan ban taɓa mata kallon watsatsiya ba. Hasali idan Jidda ta yi abu kwatance nake da halin Batula da kamun kanta. Ko da za a yi auren da ake ta raɗe raɗin ciki ne da ita, wallahi ban yarda ba. Har rantsuwa nake ina kare ta, amma ga mamaki na, ashe da gaske Batula fuska biyu ne da ita. Har gwara Walida zarginta ake ba a taɓa ganin ta ba. Amma Batula kuwa nata ga zahiri, a ce wata 5 da aure har ta haihu. Nan aka nace na haɗa Mahmud aure da Rahama nake, saboda ina ganin bata da kamun kai, sai gashi wacce nake yi wa kallon kamun kan ita ce ta yi aure da ciki. Hajiyar Mahmud ta ce cikin tsananin bakin ciki tana ƙoƙarin magana, ta ji muryar Batula da maganar ta ta yi ƙasa sosai saboda rashin ƙarfin jiki da jiri da ke ɗibar ta. Hajiya, Mahmud shi ya fara sani na, zan iya dafa Alƙur'ani. Na tsare mutuncin kaina, wannan jaririyar ƴarsa ce. Kutumar wallahi tallahi ƙarya kike, ni ma zan iya dafa Ƙur'ani ba Mahmud ne ya fara sanin ki ba. Dabaru kika yi irin naku na 'yan duniya, shi yasa yake tunanin shi ya fara sanin ki. Idan har shi ya fara sanin ki, ya aka yi kika haihu wata 5 da aure? An toye meye matsalar ki da ni? Mai na tsare miki a rayuwa? Me yasa kika tsane ni haka? Anti, ni ma na san komai, a dai bar kaza cikin gashinta. Ki daina zakewa da yawa, idan har fuska biyu ne da ni, ke ma shine da ke. Hajiya, kin ga yarinyar nan na min rashin kunya. Yaushe na zama sa ki? Duk abin nan da kike yi wallahi burin kunya ne. Wata 5 da aure an haihu, iya kunyar haka bai isa ba, sai an hada da borin kunya a ce jaririya ta Mahmud ce. Adda na ƙoƙarin magana wayar Hajiyar Mahmud ya fara ringin. Haka ne yasa duk suka yi mai da hankalinsa kanta. A handsfree ta saka, haka ne yasa tana ɗaga muryar Mahmud ya ratso wayar. Yana, Hajiya, da faɗin ta tafi gidan ubanta an kulle min gidana. Ina fa Mahmud? Batula dai ta ce kai ka fara sanin ta ya mace. Jaririyar da ta haifa yarka ce, ga mu a zaune a gidanka, yayarta ma ta zo tana kare ta.
A tsawace Mahmud da kana jin muryarsa zaka san ransa ya kai kololuwa wajen ɓaci ya ce, "A gidan ubanta na fara sanin ta ya mace, a gidan uban wa jaririya ta zama 'yata? Hajiya, wallahi da a ce akwai flight da daddaren nan a yau zan taho. Amma na yi booking ɗin na ƙarfe 10 na safe. Idan har na zo na tarar da Batula a gidana, Hajiya, wallahi zan iya kashe ta. Abu mafi sauƙi shine ta bar min gidana da shegiyar jaririyarta. Hajiya, ban taɓa sanin yarinyar nan 'yar iska ba ce. Wallahi na ɗauka kamula ce, shi yasa na dage miki akan ni na fara sanin ta. Ban san a ce shi uma ba ce. Hajiya, ki tabbatar ta bar min gidana. Idan har na yi ido huɗu da ita a gobe, wallahi sai na raba ta da numfashinta."
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, to wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To shi wannan magani tsarki kawai ake yi da shi, tsarki kawai mace za ta yi da shi. Ki ji tsoron Allah, in har kin san mijinki ba wulaƙanta ki yake yi ba kuma yana biye da ke, ki yi tsoron Allah kar ki yi amfani da shi. Eh, kawai abin da zan ce maki kenan, ki ji tsoron Allah. Kuma in kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan magani. Ban ba da wannan magani ba da niyyar wata ta cutar da wata ‘yar uwarta. In kika sake kika cutar da wata, to fa ke da Allah, ni dai ba ruwana. Wannan magani an fito da shi ne kawai domin a taimaka wa mata wanda suke cikin gararin rayuwa, macen da ba ta gamsar da miji kwata-kwata, wadda namiji bai san darajarta ba, ko namiji mai biye-biyen mata, to ki jarraba wannan magani, da ikon Allah za ki ga abin amfanin shi.
Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 01 99. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu complain akan cewa mazajensu suna neman mata. To wannan damar taku ce. Na zo muku da wani sabon sirri mai suna baƙar mallaka. Wato maganin mazan zamani. Mallaka ce sadidan wanda idan kika yi amfani da shi, shine ƙarshen matsala kuma share hawayenki. Duka takensa ne. Idan har kika yi amfani da wannan mallakar, babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Sai dai kawai da ce ki ji tsoron Allah, kuma kar ki cutar da shi, domin mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 01 99.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 01 99.